أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Muna cikin suratul mu'minuna, a ƙarshe-ƙarshenta, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana halaye na masu imani da kuma marasa imanin wanda ba su yi imanin ba, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke kawo musu hujjoji na dalilai na ikonsa da ƙudurarsa, da kuma yadda aka umarci shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya riƙa cewa Allah ya mai tsari daga shaidanu da kuma su halarto shi. Kuma aka gaya mana cewa ƙarshen inda muka kwana jiya, su ma'abuta kafirci da waɗanda ba su yi imani ba, in sun zo mutuwa suka ga abubuwan da ake gaya musu cewa na lahira da ranar lahira da cewa Allah gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne, suka ga cewa eh, yanzu sun gani mala'iku sun zo za su ɗauki ransu, kuma sun tabbatar da cewa duk maganganun da ake gaya masu cewa gaskiya ne, sai su ce to a maido su, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Wai a maido su yanzu tunda sun gani cewa su yi aiki cikin abin da suka baro can baya, su dawo su gyara baya. Allah ya ce a'a, an riga an gaya musu cewa in an riga lokacin mutum yayi ba kahin yayi dai duk abin da za yi yayi ba a mai gaugawa, kuma in ya zo lokacin to ba ya cewa a maido shi wai ya gyara. Yanzu ake so a gyara, ba wai sai an zo ba, an ga tabbas an ga dimin cewa azabar dai da Allah ya nufa ɗin gaskiya ce, mutum ya ce ya dawo. Allah ce inna ha kalimatun huwa qailuha, wata dai kalma ce kawai suka faɗa, amma sun san ba an samu su za a yi ba. To shine bayan an mutu Allah yake ta fa wa min wara'ihim barzakhun ila yub'asuna. Akwai zaman da za su yi cikin barzahu, shine kabari. Shi kabari ana ce mai barzahu saboda tsakani ne na duniya da lahira. In mutum ya mutu, to inda za a sa shi, za ka ɗan yi tuna ne ya kima yar gajera ka sa shi, sai ka ce ka kai shi lahira. Ma'ana, amma kuma ko tonawa kai, dan da yawa za a tona kabari, ana tona kabarin sai a tadda mutumin kuma ciki, a ran nashi ke can, amma gangan jikin tana nan. Shi ruhi da an tashi za a ɗaukai, dama shi mala'iku da shi suke aiki. An ɗaukai in na mutanen kirki ne, to za a kai shi cikin illiyina, kalla inna kitaba labarari lafi illiyina. To in na mutanen banza ne, to za a kai su cikin sijjin, kalla inna kitabal fujuri lafi sijjin. To kowane dai akwai inda ake aje shi, amma shi dama jiki ƙasa ne, to cikin ƙasa za a maida shi. Shi ɗan adam kullum dama abu guda biyu ne aka haɗa aka yi shi, ga ruhi wanda ke bege zuwa jama'a maɗaukakiya, ita ce wajen Allah, Shi kuma ga jiki wanda aka ebo da ƙasa aka kwaba aka yi wannan from ɗin wanda aka zuba wannan aka sa wannan ruhin ciki. To da ya mutu sai a ɗauke ruhin sai a kai shi can inda yake, inda cikin in mutumin kirki ne a kai shi cikin ruhin mutanen kirki, in mutumin ba na kirki ba ne a kai shi cikin ruhin mutane wanda ba na kirki ba. Shi kuma jiki a bashe nan cikin ƙasa yana zaune yana tare da ƙasa, dama da ƙasa aka yi shi. Allah ya gaya mana da ƙasa aka yi shi. In bawan Allah ne wanda Allah ya ba zaɓi, ko jikin bai lalacewa sai zauna lafiya lau. Ciki da yawa an ga bayan Allah wanda sun mutu kuma a je a tada jikinsu lafiya ba abin da ya ci su. In kuma tsaka-tsaki ne dai ko kuma yadda Allah ya nufa shi kuma ƙasar na ci ƙwarai da gaske, wani sai ka tadda kasuwan ka kawai za ka tadda. Amma dai shi ruhi yana can tare, in na mutanen kirki ne tare da mutanen kirki, in ba na mutanen kirki ba yana tare da wanda yake tare da su. To shi ne Allah ya ce to ana nan ana wannan sauraron, ana wannan zaman, ana cikin barzahu. Fa iza nufiha fi suri, to in aka yi busa cikin ƙaho, alƙarnu shine ƙaho a nafhatul ula, busa ta farko, aw saniya ko ta biyu. Yawwa, to in aka yi busa ta farko ita ce ake hirgita. Allah na cewa taran nasu sukare wa ma hum bisukare walakin azaballahi shadid. Aka yi busa ta farko za a hirgita a razana, sannan busa ta biyu a mutu. To a wanda fi hafi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah summa nufiha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna. Akwai busa da za a yi ta razana, akwai busa da za a yi ta mutuwa. To wannan ita ce ake cewa ta mutuwa ɗin. In aka tashi wannan busa ta biyu ce da tun daga shi Allah ya ce in aka yi busa ta ƙaho fala an saba. To radda za a tashi ɗin nan lahira babu nasaba bainahum yawma izin, wannan rana ya tafaharuna biha, wanda suke alfahari da ita. In aka tashi ranar kiyama kowa hankalin shi ya tashi, mutum zai manta da shi dan gidan wane ne ko shi dan wane ne ko shi wane ne, duk wani matsayi da ya riƙe na sarauta ko na wani matsayi ko na cewa shi waye, to ran nan mantawa za a yi da ita. Wala ya tasaaluna, kuma ba a tambayar su in an je lahira a ce kai dan gidan wane ne ko kai dan wane ne sadda aka tashi ɗin nan. Dan ita duk lahira hali halaye ce an hagare ta hilafa halihim, sabanin halin su fid duniya, cikin duniya.
لما يشغلهم.
Dan abin da ke shagalar da su.
في بعض مواطن القيامة.
Min izamil amri dai ko?
نعم، من إزم الأمر.
Daga girman al'amari.
عن ذلك.
Daga wannan.
في بعض مواطن القيامة.
Cikin wasu wurare daga ranar kiyama.
وفي بعضها.
Amma in an je wani wuri nan an ce ba a tambaya, amma akwai wani wuri inda za a tambaya. Wa fi ba'daha, cikin wani sashen kuma.
يفيقون.
Suna falkawa.
وفي آية.
Cikin wata aya.
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Sai sashe su gabaci sashe suna tambayar su. In amma tashin nan na farko sada aka yi busa kowa ya tashi ya gan shi ranar kiyama ɗin nan ce wace rana ce ake ce yau ranar kiyama ce. To ran nan kowa hankalin shi ba zancen tambayar wani, ba zancen wani abu. Akwai wasu bayanai da shugaban mu Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah wanda za a yi nan gaba. Wa man saqala mawazinuhu.
نعم. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wa man haffar mawazinuhu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Wa man saqala mawazinuhu. To an yi tashin ranar kiyama, an ɗauke karatun ne ba dole sai an bi shi dalla dalla ba tunda ana ba da kanun labaran ne. Aka ce faman saqala mawazinuhu, to an taya wajen auna aiki, wanda ma'aunin aikin shi ya rinjaye bil hasanati, ma'aunin aikin shi na hasana ya rinjaye, fa ulaika, to waɗannan humul muflihuna, su ne wanda suka samu babban rabo, alfa'izuna, wanda suka samu babban rabo. Wa man hafar mawazinuhu, wanda kuma aikin ma'aunan aikin shi na mummunan aiki suka yi sauƙi, ma'ana suka yi ƙasa ƙasa ba samu rinjaya ba. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to waɗannan su ne suka yi asara kawunansu. Innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Mutumin da ya asara ranar kiyama ta ƙarshe shine wanda ya asara gidajen shi da iyalin shi wanda za a ba shi ranar kiyama. Fi jahannama, suna cikin wutar jahannama, khaliduna, abin dawamarwa. Allah na cewa fa amma man saqala mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Dama wata rana ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa'azi, ya wa'azi, ya wa'azi na lahira, wanda mutane hankalinsu ya tashi, aka yi kuka da yawa.
Zukata suka ji tsoro. To bayan ya gama, shugaban Aisha radiyallahu anha ta tambaye, take cewa ya Rasulullahi, a wannan wa'azi da kai yau ya tada hankalin mutane ƙwarai, ka ambata mana ranar kiyama. To wai kamar ku na ji ka haɗe cewa ana haɗuwa da tashi hankali ranar kiyama, mutane za su shiga cikin yanayi. To kaman ku kuna tunawa, masu iyali suna tunawa da iyalin shi, suna tunawa da iyalinsa a ranar kiyama. Mutum in ya tashi kamar matar shi ya ce ina matar shi, ina ƴaƴan shi. Kamar yanzu ai duk abin da mutum ya samu na alheri ba wanda zai fara tunawa sai iyalin shi. Duk abin da ya samu na alheri ba wanda zai fara tuna sai ƴaƴan shi. Kai ko wahalan ma ta samu su ake fara tunawa. Wasu ana cewa ciwo sa neman dangi. In mutum yana can yana yawon duniyar shi, da matsala ta same ko rashin lafiya ta same, sai a ce wani gari kake, ina ne kake, sai ka an bugo waya ana cewa ina ƴan uwan shi suna nan, gashi an maido shi bai lafiya ko. In alheri ya samu iyali ake tunawa, in wahala ta samu iyali ne za a tuna. To wai sai shugaban Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah, to kamar ranar kiyama ko ana tunawa, mutum na tunawa da iyalin shi, ana tunawa da mutum ya tuna da matan shi ko da 'ya'yan shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata eh, ana tunawa da su, amma wurare uku to ba kowa in ya tashi wannan bai zancen ta wani, ta kashe. Ya ce da wurin sadda aka yi busa farko, sadda aka tashi ɗin nan, karan farko ɗin nan an tashi, kowa ya taso daga kabarinsa, aka ce wannan ita ce ranar kiyama. To wannan lokacin kafin mutum ya ga shi ina za a, me za a yi, to wannan ba mai tunawa da shi da kowa. Ya ce sai kuma wajen awon aiki, in an zo kowa an kawo aikin shi, ga sikeli an aje, wani ra'umul mawazin al-qisda li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. An kawo sikeli an aje, kowa na jiran a auna kayan shi, ga zunubi ga lada. Mutum yana ganin to shin ladan za ta yi yawa ko zunubin zai yi yawa, bai ga inda ake ba. To sannan kowa zancen a auna mai yake wuce ya ga shin ya za a yi ranar, sannan ba mai tuna kowa. Kaga wuri na biyu kenan. Sai wuri na uku inda ba mai tuna kowa shine wurin ƙetar siradi. In an zo ana ƙetar siradi, wannan ya zo ya wuce lafiya, wannan ya zo yana takawa ya wuce, a injin ɗin wuta ya ja shi ya fisgai ya fada ciki. Mutum yana ganin ana haka, to shi ma wannan sai mutum ya ƙetare. In ka ji ya tuna da wani sai ya ƙetare tukun, sannan ya ce kowa ne ya ƙetare dai akwai akai ƙwarai da gaske. Amma wannan wuraren guda uku sannan ba mai tunawa da wani, lokacin tashin farko, lokacin da ake awon aiki, da lokacin da ake ƙetar siradi. Kaga ai nan dama ke cewa lima ya shiga luhum, dan abin da ke shagar da su min izamil amri fi zalika ko. Za ka dan duba shi da yake cewa fa iza nufiha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala tasaaluna. Bi anna al ma'ana la ansaba bainahum, babu nasaba tsakanin su, ya tafakharuna, wanda za su riƙa alfahari bi ansabihim daga nasabas da nasabasu. Yake cewa tafakharuna biha. Wa ujiba ayra, kuma an ba da ansa kuma bi anna ma'ana la ansaba bainahum, da aka ce ma'anar da aka ce babu wata nasaba gare su tanfa'uhum.
لا أنساب تنفعهم لزوال التراحم.
Ba wata nasaba, ba wani dangane wanda zai amfane su, saboda tausayawa ta riga ta kau ranar kiyama, kowa ta kansa yake.
والتعاطف.
Jin kai ya kau ranar kiyama, kowa ta kan shi yake.
من شدة الحسرة.
Dan tsananin asara.
والدهشة.
Da tsananin bikita, kowa ya rikice. Khilafa halihim fid dunya, sabanin halin mutane nan duniya, kowa da ya samu alheri zai tuna da iyali, da ya shiga wahala zai tuna da iyali. To ranar kiyama kowa ta kansa yake.
لأنهم كانوا يسألون عن بعضهم في الدنيا.
Da nan duniya mutum na tambayar iyali, yana tambayar wasu mutane nan duniya. Lima ya shiga luhu, dan abin ke shagalar da su. Wala tasaaluna da fa bi zalika ma yuqalu kayfal jam'u. To ya za a hada bainal ayata tsakanin hadhihi ayati, tsakanin wannan aya da aya kuma da ke cewa aqbala ba'dhum ala ba'rin yatasaaluna. Nan an ce ba su fala an saba bainahum yawma idhin wala tasaaluna. Can kuma an ce cikin wata aya aqbala ba'dhum ala ba'rin yatasaaluna. To ya lamarin yake kenan?
فجمع المفسر.
Sai mafassir ya hada.
بأن القيامة مواطن
Yace Yace ita fa ranar kiyama wurare ne wanda suke ana samun saɓani a ciki.
وهذا مبني على أن المراد
Wannan mabaniyin an gine shi ne a bisa abin da ake nihi Sadda aka yi busa ta biyu in an tashi.
النفحة الثانية. وأما على أن المراد النفحة الأولى.
Amma in ana nufin busa ta farko ne,
فوجه الجمع
to fuska ta gamawa
أن نفي السؤال
cewa dai korewar tambaye
إنما هو عند النفحة الأولى.
Cewa dai wurin busa ta farko.
لموتهم حينئذ.
Dan mutuwa su sannan.
وإثباته
Tabbatar shi kuma a ce za a yi tambayar
إنما هو بعد النفحة الثانية.
Bayan an yi busa ta biyu, to shi wannan ana iya tambayar juna. Amma in an tashi halin farko, gashi nan dai hadisai dama shi alqur'ani hadisi ke fassara shi. Anzalna ilayka zikira litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kaga ai shugaban Aisha ta yi tambayi manzon Allah, ana tunawa ana tambayar juna, to ya gaya mata wuraren da kowa ta kan shi yake, ba a tambayar juna. Saboda haka ashe kaga akwai wuraren da ake tambayar juna, akwai inda kuma ba a tambayar juna. Saboda haka shi dai ranar kiyama rana ce ta tashin hankali wadda kowa ya kamata ya tanadinta tun kafin ta zo. In mutum ya shagala da Allah a nan duniya, to ranar lahira Allah zai shagala da lamarinsa. In mutum ya shagala da kanshi nan duniya, to ranar kiyama shine zai ce ta kanshi ta kanshi yake. An cewa wanda suka shagala da Allah da al'amarin Allah a nan duniya, to Allah zai shagala da su, ya kula da su, ya ba su rahama ranar kiyama. Ba ka jin suna cewa ta kansu ta kansu suke. Amma wanda kullum ta kansu ta kansu suke nan duniya, to su ne ko an tashi ranar kiyama za su riƙa ta kansu ta kansu za su magana. Saboda haka ana son dai mutum ya riƙa ta kan shi kuma yana ta addinin shi, kuma ya riƙa kula da abin da Allah ya ce mashi. Alam
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون.
Talafahu wujuhahum nar, wuta na ƙona masu huskoki, an kai su da kenan. Wahum fiha, su cikin wutan nan kalihuna, abun ƙonawa ne a cikinta. Shimmar shi kwaho muliya, an ɗage haɓarsu ta sama, wasu kula da ta ƙasa, an asnanihin ga haƙoransu. Abinda ake ce ma kalahu, kalahu a haɓa sama, leɓo na sama shine haɓa. To ‘yan wuta in an sa su sai a ja leɓen na sama sai a kawo tsakar ƙiya an kware, kuma haɓa ta ƙasa sai a jawo ta a kwaro ta sai ta kawo wajen ƙirji. Haƙoran gasu sun hito baki nan duniya, leɓo shi leɓo da haɓa suke kare haƙori. To su kuma an ja su, an ja haɓa sama ta kai wajen ƙeya, an ja haɓa ƙasa ta kawo wajen ƙirji. To su ne ake tawon fiya kalihuna, su abin kware ma labba ne a cikin wuta, an asnanihim, a bisa haƙoransu. Wai ƙala lahum, a ce masu, alam taku ayati tutla alaikum, yanzu ayoyinmu min alquran, daga alqur'ani, ba su zamto tula alaikum, ana karanta maku ba, ana karanta su gare ku ba, tahawufuna biha, ana ba ku tsoro da ita, fa kuntum biha tukazzibuna, kuka zan kuna ƙaryatawa da duk abin da qur'ani ya zo muku da shi. Aka karanta muku aya Allah sai ku ce ƙarya ne, ba haka ba ne, bai yiwa. Kullum ana so mutum ya saba da cewa gaskiya ne. In dai an ce abu ikon Allah ne, ko daga manzon Allah ya fito, ko daga bayan Allah ya fito, kai ƙoƙari ka ce gaskiya ne, ya ka ce ƙarya ne. Cewa gaskiya ne ɗabi'a ce ta mumini, amma bakin mutum ya ce ƙarya ne, ƙarya ne, bai yiwa, bai yiwa, ya kawo wasu hujjoji ya kawa, ya ce in kaza ne to bisa aka yi kaza. Irin wannan su ne ake faɗawa mutum wata rana bai sani ba abin da yake gaskiya ne sai ya ƙaryata, ya faɗa cikin layin waɗanda ake cewa suna ƙaryatawa a ranar kiyama. Ƙwarai da gaske. Saboda haka a ba ƙaryata Allah, a ba ƙaryata manzon Allah, a ba ƙaryata waɗanda Allah ya yarda da su bayan Allah. In sun yi maganganu, in dai ba saɓawa suka yi da abin da Allah ya ce ba ko abin da manzon Allah ya ce ba, to a bar cewa. Kuma ko da kai abin bakin iliminka ka ji an hida abin da ya wuce bai kai ko baka gane ba, to ba sai ka ce ƙarya ba ne, sai ka je ka tambaya ko ka ce mun ƙyale wannan abin, Allahu alamu. Ba dole ba ne abin da ba wai an sa ka aka gaya ma maganar da kai baka san hujjojinta ba, baka san inda take ba, sai ka ƙyale ka mai da lamarin ga yadda Allah ya ce a riƙa ce ma Ahlul kitabi, wa qulu amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna Wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimuna. Haka Allah ya ce a gaya ma Ahlul kitabi da Ahlul kitabi ko Yahuda ko Nasara, in suka gaya musulmi abu, sai manzo Allah ya ce ku bacci ya ƙarya suke, tana yawa abin da suka gaya muku gaskiya ne. Ku dai ku ce amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Kaga wannan kyakkyawan ladabi ne aka koya mutane. To saboda haka in an gaya ma ka ji wata magana wadda kai ne gana ganin ilimin ka bai kai ba, ko bai kai ba, ba ca za ka ƙarya ba ne, tunda ba kai ihada da ilimi ba. Ba wanda ya ihada da ilimi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kadai ya kewaye da ilimin duk a baki ɗaya. Amma a ce abu ka ce bai yiwa ƙarya ne, kai kuma karatunka bai kai inda ya kai ba, kai ka ce ba gaskiya ba ne. A'a, ba a haka nan. Sai ka ce to in dai gaskiya ne Allah ya sani, in kuma ba gaskiya ba ne Allah ya sani, ni amma na tsaya bisa abin da na sani. Shikenan sai a zauna lafiya. Rabbana.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Wannan da ya ce wa hum fiha kalihuna, talfahu wujuhum nar wa hum fiha kalihuna. To kalihuna din shi nake so a gani da yake cewa shumira shifahu, an ɗage dumbarun bakin su, an kware shi. To falkalahu.
فالكلوه.
Abinda falkuluhu, abinda ake ce kuluhu, abinda ake ce kuluhu.
تشمر الشفة العليا.
A ɗaga haɓa ta sama. Wastirha.
واسترخاء السفلى.
Ita kuma ta ƙasa a sassako ta, shine a sako ta.
لما ورد.
Dan abin da ya zo cikin hadisi.
أنه تتقلص شفته العليا.
Shi kafiri in ya je lahira za a sa shi wuta, za a kwaro haɓa shi, leɓen shi na ƙasa.
حتى تبلغ وسط رأسه.
Alƙuliya ta sama shine leɓen shi na sama, har sai ta kai tsakiyar kai.
وتسترخى السفلى.
Ita kuma ta ƙasan a sako ta, a kwaro ta.
حتى تبلغ سرته.
Har sai ta kawo wajen cibiya. Saboda haka haƙoran su bayyana, ga su suna ƙuna cikin wuta, maimakon bakin buɗe a bakin rihe, kuma kware mai kada za a yi ta. Ta haɓa sama sai ta kawo tsakar kai, haɓa ƙasa sai ta kawo wajen cibiya. Allah shi kiyaye mu.
قالوا ربنا.
Qalu, sai su ce in suna cikin wuta, sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, galabat alaina shiqwatuna, taɓewan mu dai ta riga ta riga da suna da arziki da tun duniya sun yadda da cewa Allah zai yi azaba, kuma da sun yadda da wannan abuwa suka ce shi shakawan mace ta riga ta rigaya da shi shakawatuna, taɓewan mace ta riga ta rigaya, wa kunna qawman dalina, mun zan mutane batattu anil hidayati, gabanin shari'a. Wutan nan da ake cewa muna cewa ƙarya ce, lahiran nan muna cewa ƙarya ce, annabawan nan da kake aikuwa muna cewa ba haka ba ne. Yau gashi sun gani suna cikin wuta ana ƙona su, su ke faɗin haka, su ce rabbana.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Suka ce rabbana.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
A rabbana, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, a harijina minha, a fitar da mu daga wannan wuta. In aka fidda mu, a maida mu duniya, a sake gwada mu a gani, sha Allah za mu zam mutanen kirki. Fa in uduna, in muka koma ilal mukhalafati, ya zuwa saba maka, fa inna zalimuna. To duk abin da za a yi mana, a yi mana, mu muka zalunci kanmu. Eh, mu muka zalunci kanmu. To shi kuma Allah ya riga alƙawalin cewa in dai an koma tun daga nan duniya aka ce a yi ta fa bakin lokacin kenan, wanda bai yi imani ba yanzu in an dawo, in an je ba sake dawowa za a yi ba, a sake wata gwadawa, a sake wata jarabawa, a ce wani aiki. Fa in uduna, in mun koma aikin nan, fa inna zalimuna, mu muka zalunci kanmu. Qala lahu, sai Allah ya gaya masa bilisanil maliki, da halshen mala'ika, ba da kadarin duniya marratayn, bayan gwalgwadon zaman da aka yi duniya sau biyu. Sada suka yi magana suka ce rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimuna. Suka yi kira suka ce mu dai a hidda mu daga wutan nan, a maida mu duniya, in muka sake koma muka yi wani aikin irin wannan, to mu muka zalunci kanmu, duk abin da aka yi mu muka saya. Ka gane ku? To sai an shiru a ƙyale su, sai an zanna gwalgwadon zaman duniya sau biyu sannan a maida masa amsa. An gane ku? Gwalgwadon zaman duniya sau biyu shine malamai suka yi ta maganganu, ita duniya ya za ta zanna? To wasu na cewa shekara dubu kaza, wasu na cewa shekara dubu kaza, wasu maganganu ne da masu tafsirai suka yi dogayen maganganu. Wasu ce shekara 400,000, wasu ce shekara 700,000, shekara kaza, ga sunan dai ana ta maganganu masu yawa.
Ƙwarai da gaske shine ba da ƙadari duniya mara ta yi wa ƙadaru ha gwalgwadanta dai kila 7000 sanatin, aka ce shekara 7,000 bi adadil kawakib sayyara. Wakila wani ya ce 12,000 sanatin, shekara 12,000 bi adadil buruji, gwalgwadon burujai.
وقيل 300,000 سنة.
Wani ya ce 300,000. Ba za a maida masa ansa ba sai bayan an yi shekara 300,000 Da shekara 60,000.
وستون سنة. في عدد أيام السنة.
Gwalgwadon kwanukan shekara, sannan a maida masu ansa. Kaga dai an wahala. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Qala khasa'u fiha. Sai aka ce masu da harshen mala'iku ihsa'u fiha, ku nisa cikin ta. Bayan an maida masa ansa, ku nisanta, ma'ana ku koma ibadu, ku nisanta fin nari, cikin wuta, azilla, abin kaskastarwa. Wala tukallimuna, kada ku ƙara magana, kada ku ƙara yi mana magana, fi rafi azabi anku, cikin ɗauke maku azaba. Wannan azabi an shiga kenan, ba zancen a fita. Bayan ka ɗaura raja'ahum, to sannan sai ƙaunarsu, wani raja'i da suke na cewa za a hiddo su, to sai ya ƙare ƙwarai da. Amma wannan bayan musulmi waɗanda aka sa saboda sabo da kurakurai da suka yi an hiddo su sun, amma kafirai ake mana magana. Shi musulmi ba zai dawo cikin wuta har abada ba. Amma duk abin da aka ce kan mutum ya yi, ya je ya aikata, aka ce in mutum wannan abin za a sa shi wuta, to za a sa shi wuta gwalgwadon laifinsa. In ya zan gwalgwadon shekara kaza ne, a sa shi gwalgwadon shekara kaza ɗin. Wuta Allah bai yi ta da musulmi ba. Wata kunarar lati uiddat lil kafirina, ku nisanci wutar da aka yi tattali ga kafirai, aka yi tattalin ta ba ga musulmi ba. In ka ga musulmi ya shiga wuta, to karambani ya kai shi ya aiki irin na kafirai. To in ya shiga ya aiki irin na kafiran, to sai ya je ya raka su, su zanna tare. In suka dan zanna tare haka dan ɗebi lokaci, to shi sai fito. Dan an ce su kafiran za su riƙa gwada, za su riƙa ma musulmi dariya, su riƙa ce a ku da can kuna cewa ku musulmi ne, ku musulmi ne, kuna ta sallah, kuna cewa kuna azumi, yau daɗa duk ga an taru mu da ku duk ga mu cikin wutai. Sai su maida su yi magana, ka gane ku? Sai ce ku ina amfani ma sallar da kuke, wutar da ce da aka ce za a kawo kare, kuma ga ku an kawo ku ciki. To kaga akwai da takaici. Shi musulmi zai da takaici a ce kafiri ya gaya mai magana, ya ce gashi yau gashi da su da su da su da suka yi sallai da su da suka yi ce su musulmin ne, yau duk gasa cikin wuta baki ɗaya. To wannan sai halara ta Allah sai kishin ta ya motsa, ka gane ku? To sai Allah ya ce to duk aje a hido musulmin, tunda ana gaya masa magana sun yi imani, kuma ana gaya masa magana an ce sallah bata masa ne, sai Allah ya ce a hiddo su. To su ne kafirai, sai duk wanda ya tafke da imani ko ya yake misali zarata sai a hiddo shi. To sai kafirai su ce kai, ashe musuluncin da yana da amfani. Ce shine sai Allah ya ce ruba ma ya wadda alladhina kafaru law kanu muslimina. Sai kafirai su yi gurin ina ma da su musulmi ne, ashe musuluncin dai suna ce bai amfani ba, to gashi ya amfani. Saboda haka a yi nisa daga aikin da zai kai mutum wuta. Ƙwarai da gaske mutum ya ƙoƙari. Allah na cewa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wuta ko wani ɗaya mutum ya cikin wuta, to wannan matsala ta fasa mishi kenan. Da sai aka dibe ko aljanna aka je, sai a ce ya taɓa shiga wuta, ka gane ku? Idan an ce ma in an filo su suna da wata alama, sai daga baya sun roƙi Allah sannan da ɗan ɗebe alamai, ka gane ku? To kaga ba daɗi a ce mutum ya ɗan shiga, ai sai da ya shiga wata sannan aka hiddo shi, ko an shiga irin kaga ba daɗi a riƙa diban mutum a ce ai ku sai da kuka haje can ko sannan kuka hiddo, kaga mutum bai jin daɗi. Ya yi a ci sun mulkalai kawai a wuce aljanna, ai shine mafi daɗi ko?
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا